Tafiya da Gwani. Tafiya da Gwani.
A jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu na Tafiya da Gwani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ni sunana Muhammad Sani Zaharuddin, kuma na fito ne daga zuri'ar limamin Kano Muhammad, wanda aka fi sani da Mamman Zara. Kuma na yi karatun firamare a Shahuci da sakandare a Rumfa College, kuma na yi School for Arabic Studies, makarantar koyon ilimin Larabci. Sannan kuma na yi karatu na digiri na farko a ɓangaren Jami'ar Bayero Ahmad Bello, Jami'ar Ahmad Bello da take nan Kano. A sannan ana cewa da ɓangaren a Abdullahi Bayero College, daga 1963 zuwa 1966. Da na gama, an ɗauke mu aiki a nan ɓangaren koyar da addinin Musulunci na wannan jami'a, da ni da marigayi Professor Abubakar Gwandu da Professor Abubakar Balarabe. Daga nan na je Sudan, na yi digiri na biyu a ƙarƙashin wanda yake shi ne ya fara zama shugaban wannan makaranta ta Abdullahi Bayero a Khartoum, a Jami'ar Khartoum, ana cewa da shi Professor Abdullah Tayyib, Allah gafarta masa. To, dawo 1970, na ci gaba da koyarwa a nan Abdullahi Bayero College, wadda daga baya ta zama Bayero University College, daga baya kuma har ta zama Bayero University a yanzu. To, na je kuma na yi digiri na uku a ƙasar Canada, a wani gari ake cewa Montreal, inda ne digiri na na doctor, wanda akan na rubuta risala akan ayyukan Shehu Abdullahi Dan Fodiyo. To, alhamdulillahi, bayan na dawo daga Canada 1976, na ci gaba da koyarwa a nan jami'a, da kuma ina ayyuka da dama ana a cikin jami'a da kuma wajen jami'a. Misali, a cikin jami'a na shugabanci ɓangaren koyar da addinin Musulunci shekaru da dama. Na kuma zama shugaban tsangayar da ake cewa tsangayar ilimin Larabci da addinin Musulunci. Sannan kuma na ci gaba da aiki da koyarwa, a kuma na zama mataimakin shugaban jami'ar, wato deputy vice chancellor kenan. Bayan nan, Allah ya sa kuma a 1991 na zama shugaban jami'ar, wato vice chancellor, har zuwa 1995. Daga nan kuma a nan jihar Kano na yi kwamishina na ilimi daga 1978 zuwa 79. Daga nan kuma na yi shugabancin hukumar ma'aikatan jihar Kano daga 1995 har zuwa 2000. Sannan na zama shugaban majalisar zartaswa ta Jami'ar Benin, wanda wannan aiki ne na gwamnatin tarayya. Wato shi a jami'a akwai chancellor, akwai pro chancellor, akwai vice chancellor. To, shi chancellor yawanci sarakuna ake samu ko manyan mutane fitattu, dattijai, wanda suke su ne za su zama iyayen wannan jami'a.
Da yawa 'yan jarida suna kuskure, suna cewa chancellor shine shugaba. Chancellor na jami'a ba shine shugaban jami'a ba, shi uban jami'a ne. Don ba shi da wani aiki illa lokacin da za a ba da digiri ya zo ya yi magana tasa, ya sa albarka, kuma ya wasu ɗaliban da suka gama ya sa musu albarka, sannan kuma ya bincika ya ga komai yana tafiya daidai. Saboda haka shi aikin uba yake yi. Sannan shi pro chancellor, wanda ake cewa chairman na council, shi kuma yana tsakiya. Shi kuma a kowace jami'a akwai majalisa ta gudanarwa ta zartar da abubuwa wajen sha'anin kwangila, wajen sha'anin ɗaukar ma'aikata, wajen ci da su gaba da sauransu, da aikin ita council ce, wato majalisar jami'a. To shi shugabanta shi ne ake cewa shi pro chancellor. Shi kuma vice chancellor shi ne shugaba, hakika shi ne shugaban jami'a, don shi ne a zaune a gurin a jami'ar, shi ne yau da kullum in ya tashi aiki ma zai zo watakila tun daga ƙarfe 7 na safe, wani lokacin 12n dare yana aiki, kuma kwana 7 a mako, kuma wata guda, sannan kuma a shekara ma har shekara 5 yana yin wannan aiki. Saboda haka shi ne shugaba. Amma da yawa 'yan jarida sukan ce wai mataimakin shugaba. To ai shugaba shi ko shi ne shugaba gaskiya, don shi ne yake tabbatar da ko menene a wannan jami'a. Bayan mun gama aikin shugabancin hukumar ma'aikata, na shugabanci hukumar zakka ta farko wadda Malam Ibrahim Shekarau ya kafa a 2003. Sannan kuma bayan mun gama shekara 4, ya sake mai da ni hukumar shari'a, shi kuma daga 2007 zuwa 2011. Na koma jami'a na ta ci gaba na koyarwa, ko da ke dama tun can tun ina cikin Zakat Commission da Shari'a Commission, ina zuwa jami'a ina koyarwa. Da akwai ɗalibai na da yawa da suka fita, wanda suka karanta rubuta digiri na uku da su na biyu. Saboda haka ban bar koyarwa ba a wannan lokaci. To na sa bayan 2011 na koma jami'a na ci gaba, sai kuma Allah ya sa aka naɗa ni limamin Kano a cikin 22 ga watan Yuni na 2011, wanda haƙiƙanin gaskiya sai ya dace da ranar da aka ce an haife ni, don 22 ga watan Juni aka abin nan na. Saboda haka nake gode wa Allah da wannan abubuwa da ne wa ƙasa da kuma wannan martaba da Allah ya yi. To limancin Kano akwai kakanni, a gwatun farkon ban san abin da ya faru kafin jihadin Shehu Usman Dan Fodio akan limamai a nan Kano. Amma bayan an yi jihadi, akwai limami na farko Suleiman, wanda shi ne kuma ya zama sarki. Sannan kuma daga baya duk wanda ke sarki shi ne liman, kamar Ibrahim Dabo limamin Kano ne, kuma shi ne shugaba. Dan imamukum amirukum, haka shi Usman Dan Fodio ya ce, duk wanda yake limancin ku shine sarkin ku. Saboda haka daga nan sai namu kakan, babban kakanmu wanda ake cewa Muhammad Zahraddeen Mamman Zara, shi kuma ya fara ta zamanin a sarkin Kano Dabo. Daga nan kuma a family ɗinmu wannan a wajen mutum biyar ko shida ne suka yi limanci a cikin zuriyar shi limamin Kano Zara. Ina jin ni ne na biyar. Akwai shi Mamman Zara na farko, akwai Liman Hamman, akwai Liman Dukko, akwai Liman Umaru, akwai Liman Dukko, akwai Liman Manu, akwai Liman Malam Kuliya, sannan ne na bakwai. A'a, to ai ba zan iya cewa da kai ga lokacin da aka samu canji a kai tsaye ba. Tunda yake yanzu misalin ka ɗauka a yau, ya kaga sarki yana yin limanci, saboda ba za a lokacin sarkin Kano Sunusi ma yana limanci.
Kuma hatta lokacin Sarkin Kano Bayero da shi Sarkin Kano Ado, Allah ya gafarta musu, idan za a buɗe wani masallaci sukan je su yi sallah, su buɗe masallacin kuma su yi wa jama'a sallah. Kaga saboda haka shi liman, shi sarki shine liman na farko. Shi wanda ke limancin Kano liman ne, amma kuma aka iya cewa shine na'ibin liman, babban liman. Na farko dai in an ce liman, to shi aikinsa a masallaci yake. Kamar salawatu ɗin nan da sallar Juma'a da kuma sallah ta jana'iza, duk aikin liman ne. Saboda haka a nan Kano, bayan masallaci da ake sallolin nan guda biyar, shi limamin Kano yana cikin majalisar sarki wadda suke zama idan an zo ana shari'a. To yana ba da shawara kamar fatawa a ce, dan ba shi kaɗai ba ne, akwai sauran malamai ma wanda suke, waɗansu alƙalai ne sun gama aikinsu, waɗansu kuma limamai ne, malamai ne dama na gari. Sarki yake zaɓar su ya ce, to ku zo ku taimaka min wajen sha'anin shari'a in an kawo ƙararraki. To shi liman yana zaune a gurin, in ya ga wani abu yakan ce, eh, ran sarki ya daɗe, kaza kaza kaza, a Allah ya ce kaza, wani ya ce kaza, ko ku san nassi kaza kaza ya ce. To yana daga cikin aikinsa a majalisa. Ta sannan na biyu, idan ko za a yi an yi rasuwa, sarki zai fito, to sau da yawa akan gaya wa liman a ce ya zo ya ja sallar. Na uku kuma, duk sanda aka kawo limami daga ƙasar hakimi ko daga garin dagaci, ana so a naɗa limam na masallacin Juma'a, to sarki sai ya ce, to waye za a naɗa, ake nema a tabbatar da shi liman? Sai an ce wane ne, wane ne, sai ce to a ɗauke shi a kai shi wajen liman ya jarraba shi, ya tabbata ya san addini kafin mu tabbatar da shi. To liman abin da yake yi shine in ya zo zai tambaye shi hukunce-hukuncen addini tun daga kan tsarki har alwala har sallah, da kuma ya tabbata cewa ya san wani abu daga Alƙur'ani wanda ya isa ya zama liman, da kuma zai iya karanta hutuba, zai iya kuma dai ya zama ne ya tabbatar cewa mutumin nan kamilallen mutum ne, ya isa ya yi shugabancin sallah da kuma shugabancin jama'a. To sai ya rubuta takarda zuwa sarki. Zuwa ga martaba sarki, bayan gaisuwa, bisa umarninka na jarraba malam wane, na samu ya san kaza, ya san kaza, ya san kaza. Ko kuma na jarraba malam wane, amma na tarar abin da ake tsammani da shi yana da ilimi ko wani abin nan bai kai haka ba. Saboda haka kamata ya yi malam wane ya koma makaranta. To yana kawo wannan rahoto gaban sarki a karanta, sai to, a dagaci, wane ne kuke so, wane malam wane? Idan rahoton da aka kawo ya ce ya dace ya yi limanci, sai sarki ce to, wane shi ne liman, ku je ku yi sallah kuma a ci gaba da addini yadda ya kamata. In kuma bai kai yadda ake so ba, a rahoton an ce a'a, ya kamata ya ƙara neman ilimi, sarki ce to shikenan, a koma malam, a koma makaranta, a ci gaba da neman addini. Amma wannan bai zai sa ka ji wani abu ba, saboda shi ilimi ba a tsufa tare da shi. Saboda ka ci gaba da neman ilimi na addini, shine dama aikinsa. A'a, ai majalisa iri biyu ce. Akwai majalisa ta masarautar Kano wanda ake cewa Emirate Council. To shi liman ba memba ne, ba wakili ne a Emirate Council ba. Amma kuma akwai majalisa ta sarki wadda yake zama a kullum tare da hakimai da kuma wa'annan malamai, wanda in an kawo ƙara daga ƙauyuka ko garuruwa haka, su ne za su duba su ce, eh, kaza ya dace ran sarki ya daɗe, abin da za a yi kamar yadda shari'a ta ce. Kaga saboda haka shi a wannan majalisa ta sarki wadda take zama yau da kullum a nan yake. Amma wadda take abin da ake cewa majalisar masarautar Kano Emirate Council, ita ba kullum take zama ba. Majalisa ce wadda take a yawanci hakimai ne da manyan malamai kamar babban malami da kuma wakilan gwamnati. Don wannan ya faru ne tun zamanin Turawa. Da resident ne ma ke zuwa, duk Laraba suke zama su tattauna abubuwan da yake faruwa, irin su harkokin tsaro da abin da ke damun jama'a, a tattauna, a bai wa gwamnati shawara, sai ita gwamnati Ta zartar. Eh, yakan hau, liman yakan hau. Eh, amma ni ban taɓa hawa ba gaskiya. Eh, amma akwai limamai daga bayana, akwai wanda suka hau, sun hau doki kuma sun tafi tare da sarki. Dan ina jin labarin ana cewa da ni akwai sanda zamanin Sarkin Kano Maje Karofi, wanne yake ba mu labari, wannan irin dattijai, ke cewa sarkin a sannan lokacin ya riga ya ƙasaita har babu wanda zai iya duk abin da ya ce sai a ce eh, haka ne ransa ya daɗe. Sai ce kash, abin nan fa ko yana damu, ya za a ce duk abin da muka ce daidai ne? To daga ran nan kawai sai ya sa aka yi bindiga. Bayan an yi bindiga, an yi kuma wani abu da ake cewa kuge. To shi wai kugen an yi shi a sannan ana cewa an yi shi ne domin za a fita harkar yaƙi wajen jihadi. Ita kuma bindiga kamar za a yi kilisa ne. To aka yi bindiga, aka yi kugen, sai mutane duk hankalin suka ruɗe, to me za a yi? A yaƙi za a je ko kuwa kilisa ne? Aka ce suka kowa da hakimai da manyan mutane suka zo da bayan sarki da aka hau doki ana bin sarki, ba san inda za a yi shi ba. Can aka ce sai limamin Kano a wannan lokacin ya je ya samu makaman Kano, ya ce kuma daki kuma dai ma da ɗaya daga cikin yan wato masu naɗa sarki, masu zaɓen sarki, ya ce da Allah ina da magana, ya kamata mu san ina me muke yi. Sai ya sauri ya gaya wa sarki, ya ce to in an yi wannan, sarki ce a je a yi shimfiɗa. Aka samu wata bishiya aka shimfiɗa, duk aka zo aka gaisuwa, mutane suka zo suka fito. To da ƙarshe sai hakimin ya ce Allah taimaki sarki, liman ne ke da magana. Ce to liman lafiya? Ya ce ran sarki ya daɗe, mun fito amma muna ta banka ba mu san menene ba. A gaya mana, yaƙi za mu je, a'a kilisa ake yi, ko menene? Sai aka ce sarki ya aje zuwa shi, alhamdulillah, tunda mun samu mutane za su gaya mana gaskiya, su ce ko daidai muke ko ba daidai muke ba. Saboda ka dama abin da nake so na ji kenan, mu koma gida. Sai na koma gida. To kaga shi liman aikinsa shine in ya ga an yi wani abu ya yi ƙoƙari ya sanar da sarki, dan sarki ya daɗe, abin nan da aka yi kaza kaza kaza, ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza. Shi yana cikin masu za ka ce masu baiwa sarki shawara wadda ke ta dace da harkar musulunci, kuma ta dace da kula da harkokin jama'a. Abin da nake ake kakanninmu suke gaya mana ne, na ji ina cewa lokacin da shi liman Zara ya je karatu wajen shi Usman Dan Fodio, ya ce shi to ka yi karatu kuma ka san addini sosai, don hafizin Ƙur'ani ne cikakke, ya da rubutu duk ya yi na Alƙur'ani. Ya ce abin za a yi, zan tura ka Kano ka je ka yi limanci da farko. To shi ne ni dai abin da na sani kenan wannan. Amma ba kamar yadda za a naɗa sarki ba ne, wanda yawanci in an yi a sannan lokacin daular Sokoto, akan je a gaya wa shi a sarkin musulmi wane muke so ya zama sarki. Sai shi sarkin musulmi ya aiko, to shi kenan a je a naɗa wane a cikin 'ya'yan sarki. To amma an ji an ce sai sarkin musulmi ya aiko a naɗa wane liman, a'a, ban taɓa ji ba. Eh to, ni a ɗan tarihin na sani dai, na san limaman sarakuna, ban san lokacin da aka naɗa sarkin Kano Abdullahi Bayero ba. Amma na san lokacin da aka naɗa sarkin Kano Sanusi, sarkin Kano Ado. To sai kuma wannan sarkin, Allah ya sa ni ne zan karanta a ita rantsuwar da sarakuna suke yi. A watakila dama wannan abu ne wanda yake shi duk wanda zai karɓi shugabancin jama'a zai fito a fili ya ce na rantse da Allah subhanahu wa ta'ala zan yi imani, zan yi adalci, zan yi kaza, zan yi kaza. Su kuma ya kaga da aka gama, da aka yi rantsuwar, hakimai kuma kowa ya zo ya gaida sarki. To shi ma kuma ya zo ya yi mubaya'a da sarki akan zai bi shi a tsakani da Allah kuma akan adalci bisa alkitabu wa sunna. Haka ake yi. Amma ban san musamman lokacin, na jin lokacin Turawa dai, Wataƙila aka fara ita zancen ayi rantsuwar. Eh, na da Ƙur'ani da kuma ita rantsuwar kanta, babu wani abu da aka bayar. Don su wa'anda wannan kayan sarauta ma Madakin Kano ne ya miƙa wa sarki da wannan takobi da baka da sauransu. To amma shi liman Ƙur'ani ya baiwa sarki akan cewa wannan shine alamar cewa sarki zai riƙe jama'a tasa da adalci da son da adalci da rahama da afuwa da dai duka wani abu na kirki ga jama'a, zai riƙe jama'a tasa a bisa alkitabu wa sunna kamar yadda yake cikin Alƙur'ani. A rubuce take ne, na samu ita aka yi wa Sarkin Kano Ado, Allah ya gafarta masa, ya limamin Kano a sannan, Liman Dalhatu ne nake ji, mahaifin na'ibina. To shine ya rantsar da Sarkin Kano Ado a sannan. To saboda haka na sami abin nassin ita rantsuwa. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da har ya kawo mu wannan zamani. Har kuma Allah ya sa ni a zamani na kuma ya samu na samu damar rantsar da Sarkin Kano. Ina limamin Kano, ban taɓa tunanin cewa akwai wata rana da zan zo in ce na tsaya a cikin jama'a, gaban jama'a, ga sarki na rantsar da shi ba. To wannan wata babbar martaba ce gare ni, wata ni'ima ce kuma ga Allah, daga Allah, wanda nake gode masa. Kuma duka abubuwan da na faɗa muku a cikin ayyukan da na yi, shi ma ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Don Ubangiji yana cewa fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Idan Allah ya maka ni'ima, to ka gode masa kuma ka nuna ta. To na gode masa na abubuwan da ya mana na alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.